Ni dai ba na son tallan nan, wancan ɗin ma da ne ba kuɗi na samu ba sai ji buƙata da akai.
Idan baki da abin yi mai mahimmanci, sai ki koma inda kika fito, ko ki je can wajen babanki inda yake aiki ya baki abincin ki ci, tunda kin ce ba za ki sana'a ba.
A satin da ya gabata cikin shirin Daɗin Kowa Sabon Salo.
To wai ca ne zan hana ku? ₦100 100 zan ba ku riƙe ragowar.
Ni fa na san adadin kuɗin da aka ba, ₦1,400 da yan kai.
Cap, ai wallahi baki isa ba, 150 50 zaki ba mu ke riƙe ragowar.
Salamu alaikum.
Sam ba zan yarda da wannan sakacin naka ba. In ba ka yi abin da aka saka ba, sai yaushe za ka yi?
Dama wannan ne nake so in samu kanshi.
Daɗin Kowa Sabon Salo.
Alawiya. Alawiya. Tunanin me kike yi, Alawiya?
Rayuwa kenan. Kamar ba mu taɓa rayuwa a cikin gidan nan ba. Har na tuna ranar da aka ɗauki ina a makara aka fita da ita a cikin gidan nan.
Dan Allah kar ki karya min zuciya, Alawiya. Na san abin da kike tunani kenan.
Wallahi tunda na shigo cikin garin nan na Daɗin Kowa, hankali na a tashe yake. Ina tuna abubuwan da suka faru marasa daɗi a rayuwarmu. Har na tuna ran.
Dan Allah kar ki sani in yi kuka. Na san abin da kike son faɗa kenan. Kin gani ko?
Magyaran takalmi. Da Allah zo mana. Akwai wasu takalma na da nake so in baka ka wanke min su yanzu da Allah.
To shikenan, an gama.
Da Allah sai ka hanzarta kai sauri saboda ina kan hanya ne.
To Alhaji, yanzu za a gama.
To naji. Allah ya kai mu lokacin.
Ki haƙuri Gimbiya. Ba laifina ba ne. Ba zan taɓa iya hana zuciyata ta tunano abin da ya faru marasa daɗi a rayuwarmu ba.
Allah ba ƙaramin tayar min da hankali kuka yi ba. Ni na fasa tafiya wajen aikin ma gabaki ɗaya, babu inda zan je. Ki wuce ki tafi gurin aikin ki tunda kin riga kin yi niyya, kar ki makara. To shikenan.
Ina Madin yake? Ba dai ya koma barcin ba.
Ya koma baccin, kin san ɗan naki da rigima.
Jiya na ji jin ku yana ta kuka cikin dare ya hana ku bacci.
Wallahi haka yake. Sai ya yi baccin shi da rana, da daddare kuma ya hana mu. Ki wuce ki tafi gurin aikin ki. Au, korata ma kike yi? A'a, ni ban kore ki ba.
Ita ko baiwar Allah sai baccin da take har da munshari.
Kake ɗan rigima da ita. To shikenan, bari in tafi sai na dawo. Allah Allah nake ta wuce tafi mu samu ci wannan abincin. Alawiya? Ni kuwa Alawiya labarin su Bintalo.
To naji. Allah ya kai mu lokacin. Amma abin da nake so da kai da Allah ka ɗan ringa tuna ma akai akai saboda ka san yanayin halin rayuwa yadda yake. Okay, to shikenan.
Alhaji, an kammala.
Okay. Ka sa min a boot, ka sa a cikin boot. To shikenan. Exactly. Abin da nake nufi kenan. To shikenan, ba matsala. Kai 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 kai.
Kinga, ki hanzarta ki gama mana, kin san fa lokacin tafiyar ki makaranta yi ko?
Wallahi Mummy, ni na gaji da wannan wahala. Wai sunan muna da 'yar aiki, amma ta je ta yi zamanta ta ki zuwa, kawai ta bani da yi mata aiki.
To ba wai ita ba ta da lafiya ba?
Mummy, kawai idan ba za ta iya ba a sallame ta a samu wata. Haka ma fa jiya ta jawo mani sai da na makara. Ga shi ma kuma ko alamar ta babu.
Ki haƙuri. Ni gaba ɗaya na riga na gaji da lamarinta. Gaba ɗaya na gaji da ita. Ki haƙuri ki ƙarasa ki zo ki tafi.
Ai sun so su biyo ni, ni ce dai na ƙi. Na ce kawai su je su yi zaman su sai na dawo. Bintalo har kuka ta yi.
Haba Alawiya. Ai da kin daure kin taho da su, kin ga ko ganin su ma samu ne.
Ni ma da yaya na samu na zo. Baba ne duk ya biya ɗaga hankalinsa, wai lallai lallai sai na zo na dubo masa halin da Aminu yake ciki. Ni a nawa tunanin na yi ban kwana da daɗin kowa har abada.
Dan Allah ki daina irin wannan magana. Yanzu yaya jikin baban?
Jiki da sauƙi. Ya ɗan ma ɗan fara ɗan tattakawa haka. Wani mai maganin gargajiya ne muka samu yana ta ƙoƙari a kansa.
Allah ya bashi lafiya.
Amin.
Mun sha fama da Baba Delu akan lalle sai mun kai ta garin ɗan Dirmi wajen baba. Mu kuma gashi ba mu san hanya ba.
To me za ta je ta yi mana a can?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yan rainin hankali? Sai yanzu zaki zo? Sai da kika bari na gama wahala sannan zaki zo? Ai da baki zo ma kin je kin yi zaman ki.
Ba Gimbiya bace, yar uwarta ce. Daman Gimbiya ce ba ta samu daman zuwa ba, shine yanzu in kama mata aikin.
Saboda rainin hankali ita me yasa ba za ta zo ta yi bayani da kanta ba sai ta turo ki?
A'a, to me? Ita da ba ta da lafiya, ta ya za a yi ta zo ta yi wani aiki a gidan nan? Ka ji wani magana.
Maganar me nake ji ne haka?
Wai kin ji yar uwarta ta turo ta yi aiki a madadinta.
Na kwana, anti.
Lafiya. Me zai hana so ta gaya min ita so ta bayani da kanta?
Eh, tana kwance ne ba ta da lafiya.
Gimbiya, aka ce baki ji daɗi ba.
A ba Gimbiya ba ce, yar uwarta ce. Na kwana.
Ikon Allah. Amma ko kamar taku ta yi yawa. Me ya faru ne?
Wai yarinyar nan da dukkan alamu aikin na ya fita daga ranta. Ba ta zo ta yi aiki ba, za ta turo min 'yar uwarta wata mun aiki a madadinta? Ga dukkan alamu ni ta gaji da aikin nan, ni kawai ni fa na riga na gaji da ita, dama na gaya maka.
Dadi, kawai a neman wata mai aikin.
Ke, yi mana shiru. Wai me kike ma yanzu da baki tafi makaranta ba ne?
Yanzu nake shirin tafiya.
To, maza kama hanya ki tafi. Ke kuma ya aka yi ita ba za ta zo da kanta ba sai dai ta turo ki?
Har yanzu tana kwance bata samu sauƙi ba ne. Shine ta turo ni saboda kar aikin yayi yawa.
Eh to, ina ganin wannan dalilin nata yayi. Tunda har tana kwance ba ta da lafiya ita ta zo ta kama aikin, ina ganin sai ta yi mata aikin kawai, ba wani abu.
Amma mai dai ka farga ka san halin yarinyar nan fa.
Da Allah ki haƙuri, mu je daga ciki.
Aikin banza, gidan ma duk datti.
To in ban da ma Delu cogal, da wani ido za ta kalli baba? Wani irin tijara ne ba ta yi masa a cikin gidan nan ba?
Mu dai da ta zo ta ɗaga mana hankali, muka lallaɓa ta akan cewa ta je garin ɗan Dirmi ta same shi.
Kuma ta je?
Ta je, amma kawai wahala ta sha ta da ba ta samu inda kuke ba.
Ai da ba za ta gano inda muke ba. Mu ma da muka bar daɗin ko wannan ba ɗan diraman muka tafi ba.
Ikon Allah, ina kuka je to?
A'a, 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 Allah ya dare gari ya waye ko? Ɗan lele. A'a. Kalau, ɗan lele. Ya ina shara kana daɗa ɓata min wurin, to fito ka kwashe su. A'a, a'a, menene haka?
Haba kaka, ni yanzu kalle ni kamar yadda nake, wallahi Allah na girma wa'annan kayan. Haba, ni yanzu idan na sa wannan kayan ma ba gayu sai su min dariya ba.
Iye? Wata mu ko ban maka alheri ba. Da kayan suna ta wata garira a tsakar gida. Na tattara kayan na kai maka cikin ɗaki na adana ko?
Haba kaka, kalli fa wannan takalmin fa mai kama da tayan mota, me zan da su? Haba, ai kawai kamata ya maki faki ido kawai ki je ki zubar da su, don idan ma kika zubar a idon jama'a wallahi cewa za su yi kin zubar musu da shara.
Ka fa dawo kenan, za ka fara yi min halin naka ko? To ka tattara, ka je ka faki idon ka je ka zubar. Ɗan lele, watan ko fita za ka ba za ka zo ka ɗeba wannan kayan ba ko?
Kaka ba fa nisa zan yi ba fa, nan shago zan je shagon Isa mai kanti. Biredi zan siyo da gesha, yunwa nake ji.
Ko yunwa kake ji? Ga sauran ɗumame nan ka zo ka ci.
Ɗumame? Zan turo miki almajiri ki bashi.
Ba shakka Mama Stella Ɗan gidan Mama Sitela ta ɓata ka. Ba a'a, ikon Allah.
Muna barin garin nan bayan mun ɗauki hanyar garin Ɗan Dirimi, sai baba ya rikice, ya fashe da kuka, yana ta roƙona don Allah kada in kai shi garin nan. Ni kuma shine na tausaya masa, shine muka ɗauki hanya can garin dangin mahaifiyarmu, garin Ladanai.
To amma me yasa baba baya son zuwa garin Ɗan Dirimi?
Allah masani, sai kuma shi kanshi.
Ikon Allah. Ina fatan inda kuka je kun samu kwanciyar hankali da natsuwa.
Kayya, da babu dai ƙara babu daɗi. Wani sa'in sai Kandala da Bintalo sun je roro sannan za mu samu mu ci abinci.
To Allah ya rufa mana asiri. To yanzu ta ki fara binciken Aminu?
Zan fara ne ta kan abokanansa Badaru da Yakubu, ko Allah zai sa a dace.
Alawiya, an bani saƙo in baki.
To, saƙo kuma?
Ƙwarai kuwa, bari in ɗauko miki.
Na menene kuma? Wannan kuma kamar rubutun Nazir.
Ya na siyo musu kayan haɗin, zo mu koma shagon.
Baba, ka yi gaba kawai, ni ina nan, akwai abin da nake yi ne.
Ka fa san halin oga, in ba mu gama masa aikin da ya bar mana ba, rai ne fa zai ɓaci.
Kaga, ni ba ɗan wahala ba ne ba. Ba zai yiwu mutumin nan ya dinga ansar kaya kuma yana ana bashi kuɗi, mu kuma ya dinga jibga mana kaya ba. Haba, kawai saboda an kai ni koyar ɗinki wajensa kawai ni sai ya dinga jibga mana kaya. Kawai kai gaba, ni zan ƙara so kawai.
Ok, to ni kaga tafiya ta.
Mata ji mana.
Me ya faru?
Dama na ganki kin shiga wani shago ne a can wajen, shi ne ce bara in shiga house. Saboda na san dai ta nan zaki wuce, shine na ga na fito na tsaya.
Ok, to kuma ka gani yanzu ina kan hanya zan tafi makaranta ne.
Ah no, ah kake da kin ga wannan motar da kike gani ta daɗi na ce, kawai sai in shiga house in ɗauko ki kawai in kai ki a ciki. Ah ai na gaya miki kuma.
Kai, me kake cewa?
Kalallaware da Allah, ana magana da Allah, ina ruwanka da sabga ta da Allah, ana magana ka zo kana wani kalallaware da Allah. Yawwa babe, ina gaya miki, wato tunda na ganki kawai na jikin shiga heart ina, kin gane irin eh ki ɗau haske mana ke babe.
To shine saboda kin ga lokaci ya riga ya kure, ba na son abin da zai bata min lokaci ne.
Ke? Wani irin aikin ƙazanta ne wannan? Duk kin ɓata min gida da datti.
Anti, so nake idan na gama sai in haɗa gurin in share.
Kin gani ba a min irin wannan aikin ƙazanta a gida. Duba ki gani kika ɓata min wuri?
Ke to ki ringa yin aikin cikin tsafta mana, ko don saboda kula da lafiya da kuma tsaftar wajen, ko kin ji?
To zan yi.
Ni fa dama gaba ɗaya na riga na haƙura da yarinyar nan. Kai ka matsa kan lalle sai ta zo ta yi aikin nan. Ni fa na gaji.
To aikin san komai sai ana haɗawa da haƙuri. Ta yi watakila saboda bata saba ba ne, amma kuma na tabbata nan gaba za ta gyara tunda da kin riga kin faɗa mata.
Yarinyar ce na ga alama tana da rawar kai ai.
To ni da kin ga yanzu lokaci ya riga ya ja, saboda haka zan yi ƙoƙari na abun nan, ina zan yi hanzari na tafi.
To shikenan.
Yawwa, kuma sannan idan na gama da can zan leƙa wajen Alhaji Buba saboda mu yi magana akan kangon nan da nake so ya sayar mun.
To shikenan.
Yawwa.
In ka dawo na je da kuka yi.
To shikenan.
A da lafiya.
Matan nan jarababbiya ce wallahi.
Babe, kar ki damu. Idan na samu lokaci zan kira ki. Da yake ma wayar tawa yanzu babu kuɗi ne. Kin san ni bana sa ƙaramin kati fa. Irin katin ɗan 5000 ɗin nan nake sawa. Kuma kin san area nan ba a siyarwa.
Ok, ba matsala, ni dama ina akan hanya ne, zan wuce ko?
Ko? Ayya, ke kuma ke babe, kawai ke kawai sai dai ki kalli mutum. Ba ma za ki tambaye ni ya ma sunana ba ma?
To ai kai ya kamata ka faɗa min, ba ne kamata in tambaye ka ba.
Gaskiya ne. To ni gaskiya da farko dai sunana Yakub. Amma guys da yawa dai sun fi kira na da Wizzy, babban yaro. Kin gane ai? A babe, ya na ga kina yin baya ne? A ya dai? Ya na ga sayar bas kike yi ne?
Kaga ɗan iskan yaro mara mutunci. Ka zo har ƙofar gidana kana nuna kadarori na da gidana da mota ta, kana cewa wani waye waye. Ke kuma sha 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 mahaukaciya. Kin zauna kin buɗe kunne sai zandara miki ƙarya yake yi kina ji. Ke ba 'yar gidan kamai bace ne?
Ni ce.
To wannan motar da yake gwada miki yake cewa motar ubansa ce. Mota ta ce, ni kuma ba ubansa ba ne. Kin gane ko? Wannan gidan da yake nuna miki yana cewa gidan ubansa ne. Ba na ubansa ba ne, gidana ne, ni kuma ba ubansa ba ne. Wuce kama hanya ki tafi makaranta. Da uniform da komai kin tsaya wani yana zabga miki ƙarya. Da yake ku mata ƙaramar ƙwaƙwalwa ce da ku.
A a a a a, wa nake gani? Alawiya. Sannu da zuwa, sannu da zuwa, lale lale, sannu da zuwa, bari in ɗauko miki kujera.
A'a kaka.
A tabarma.
A'a, bashi kawai, bari ma in tsaya a nan kawai, ki bashi.
To ga gefen wuri, zauna.
A'a, bashi nan kawai ya ma isa.
To ikon Allah. Sannu da zuwa.
Yawwa.
Lale. Marhaban, to tsuguna, kya ma tsaya a tsatsaye kin ki shiga. Tsuguna tunda kin ki shiga, na rasa saurin da kike yi. Sannu da zuwa.
Yawwa.
Ina kwana?
Lafiya.
Ina gajiya?
Ƙalau, ina gajiya. Ya gida?
Lafiya. Ya muka ji da ƙarin haƙurin Ladidi?
Haƙuri, an gode Allah.
Sannu.
Yawwa.
Allah ya ji kanta.
Amin.
Allah ya gafarta mata. Ya jikin Malam Kabiru?
Jiki da Suna nan lafiya lau.
Da subintoci. To madalla, Allah ya sawwaƙe. Allah ya sawwaƙe.
Daman kaka na zo neman Yakubu ne, Allah ya sa yana nan.
Lallai kin yi sa'a. Ai ɗan lela jiya jiya nan suka dawo daga garin mamansa. Takashi ya ga danginta.
Allah sarki, to yanzu yana ina?
Yana shagon ɗan Lami tela.
To shikenan, bari na je shago na same shi dan ina son ganin shi sosai.
Yanzu nan daman na gama bambami, sai ki sauri ki tashi ki tafi. In ba haka ba yanzu zaki gan shi a wuri, yanzu zaki neme shi ki rasa. Daman ba son zuwan yake ba.
To shikenan. Kaka, na gode.
Maza ki tafi. To na gode.
Na gode, sai an jima.
Dan Allah a gaida Alhaji Malam Kabiru.
Allah, me ya faru ne ka shigo mutane shago a guje haka? Kai? Ya na ga ƙiyar ka jini.
Kana nufin shatin dukan ya fito ne?
Gashi nan kuwa.
Wallahi ba, wallahi Allah ya isa, wallahi. Wallahi ba zan yafe ba. Allah ya isa, Alƙur'an ba zan yafe ba. Dan ban fiye watan nan da Allah. Allah sa da sanyi ma.
Gashi nan.
Wa?
Wanda ya tara mana jaki.
Kai, Rufa'i, ba na son rashin mutunci fa, wallahi zan ma akuya fa.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Ina ta rabka sallama, ashe kina nan kwance? Na rabka sallama, na rabka sallama, na ji shiru. Ne nace bari in shigo daga ciki.
Bacci ne ya ɗauke ni, ban ji sallaman da farko ba.
A ba damuwa, ba damuwa. Ya kuke?
Lafiya ƙalau.
To madalla, madalla. Daman cewa na yi bari in zo in ji shawarar da kika yanke akan batun alherin nan da na zo miki da shi. Ina fata dai kin tsai da matsayar da za ta taimake ni kuma ta taimake ku. Haba, bari jin kunya mana. Ke fa ba ƙaramar yarinya ba ce. Eh? Yaushe kike ganin za a zo a yi wannan al'amarin? Dan ni ko gobe kika ce, wallahi Allah a shirye nake, ba ni da wata matsala.
Alhaji, kamar yadda na faɗa maka ne a baya.
Kika faɗa min me?
Ni ba aure ba ne a gabana.
Wai ke yaushe zaki hankali ne? Eh? Na ce yaushe zaki hankali?
Ba yanzu baka sa zaren ba ne?
Baba, ka sa abin da yake ɓata min rai?
Sai ka faɗa. Ni wallahi na gaji da irin wannan wahalar. Ni yanzu na yanke shawara. In na kammala digiri na, soja zan fasa kawai, gwara mu je can ko jiyin mulki ne kawai mu ma mu faso gari.
Kai fa wallahi tallahi ka fiye shirme wallahi tallahi. Yanzu kai wa ya gaya ma da Allah ana wani mulkin soja ma a duniya? Me kuma na wani dariya da Allah? Kai mugun banza ne wallahi tallahi. To bari ka ji in gaya maka. Aikin soja wallahi tallahi ya fi ƙarfinka. Kai ka san me ya dace da kai? Aikin kwana-kwana. Ka je can!
Amma Wizi, ka mugun raina min hankali.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Babba ya! Ke ce wannan?
Ni ce mana, Wizi.
Hello? Eh Ibrahim, amma sai yanzu zaka kira? So wajen fa 5 na kira ka. Ba wani, wallahi dama baka yi niyyar zuwa ba. Ni gashi ma yanzu na zo gida. Ok, to ba damuwa. Ke? Saboda rashin mutunci ne zaki watsa ruwan wanke-wanke?
Ki haƙuri, ba da gangan na zuba miki ba, ban san zaki shigo ba ne.
Momi! Momi!
Na ce batun da ake faɗa a kanku ta tabbata. Domin duk cikin garin nan gaba ɗaya, duk inda ka bi, magana ake cewa ba aure ne a gabanku ba.
Ba haka ba ne Alhaji. Ni yanzu halin da nake ciki ma ba ni da nutsuwa.
Babu abin da zaki faɗa mu. Domin sati 3 na baki. Na ce ki je ki zauna ki yi tunani. Shine a sati 3 baki zauna kin yi tunani ba, yanzu ki zo kina ce mun wai ke baki samu nutsuwa ba? Baki da nutsuwan me?
Alhaji, ni wallahi ba ni ma da lafiya.
Wannan kuma ke ta shafa. Domin dai na san ni ɗin nan rufin asiri ne a wajenki da ke da ma 'yar uwar taki gaba ɗaya. Amma tun da kin ƙi alherin da na zo miki da shi, babu damuwa. Ba damuwa. Ke, tun da ma abin naku rashin mutunci ne.
Wallahi zan ɗauki matakin da ya dace. Zan ɗauki matakin da ya dace.
Ke? Ya aka kika cika ta ruwan wanke wanke haka?
Ni ban san za ta shigo ba, ni kuma na zo zan watsar da ruwa sai na zuba mata.
Nan ya miki kama da inda ake zuba da ruwan wanke wanke saboda baki da hankali?
To ai ni ba a yi min bayani ba.
Oke, ba a miki bayani ba? Je ki cire kayan.
Tun daga ranar har yanzu ba mu sake jin labarinsa ba. Aminu yana ranmu. Babu yadda ba mu da Aminu ba kar ya shiga sabgar da bai sani ba, amma Aminu ya ki ɗaukar shawararmu, bai ɗauka ba.
Ai aikin gama ya riga ya gama. Dama wannan shine dalilin da yasa na ce bari in zo in san halin da yake ciki.
Eh to, yanzu dai police station ɗin Daɗin Kowa ya kamata mu je, wataƙila Allah zai sa su san inda suna da labarin da inda suke.
Kana nufin police station ɗin da baban su Mary yake aiki?
Ah, ina, police station ɗin nan ai ya zama tarihi.
Me ya faru da police station ɗin?
Kwana 2 da tafiyar ku, wasu suka zo wanda ba a san su wane ne ba suka kawo hari police station ɗin. Abin da ya yi muni gaskiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
'Yan sandan sun yi ƙoƙarin kare kansu, amma hakan ta ci tura. Biyu daga cikinsu ma sun margaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A, wai kina nufin baki wa Mary ta'aziyya ba?
Kana nufin har da shi?
A, me za a hana? Da shi.
Inna ilaihi raji'un.
Kai.
Ka ce yau an fito da motar ne?
Wallahi ga ta nan an fito da ita.
Amma tun da na ga fuskar nan taka a ɗaure a murtuke, na tabbata alkawarin kuɗi aka yi maka aka samu saɓani.
Sam sam sam. Ko kaɗan ba haka ba ne. Alhaji Mala, wata yarinya ce ta caza min kai. Ta dukun zumani. Yanzu zaman da ka ga na yi a nan gurin, ina tunanin irin matakin da zan ɗauka a kanta ne.
To ka ce maganan ma ƙaramar magana ce a shi.
Ƙaramar magana? Ƙaramar magana fa kace.
Eh mana.
Yanzu Alhaji Mala, kamar ni Alhaji Buba, a nan garin akwai matar da zan ce ina santa ta nuna min wani feleke? Ai ina ganin wallahi ba a yi ta ba.
Da Allah ka kwantar da hankalinka, Alhaji Buba. Sai ka ce yau ka fara zama da mata?
To, in na kwantar da hankalina ya kake so a yi?
Yau mutumi da ai faɗa za ka ce neman aure kake, ai ni ban sani ba.
To, yanzu gashi hali yayi ka sani, Alhaji Mala.
To ka saurare ni ka ji. Mata da kake ganin su, dole su a hankali ake bin su. Saboda masu iya magana sun ce ciyawa ba ta kada su sai yar yaɗi. Mata da kake ganin su, wallahi malam, yadda daɗi baya zaunar da su, haka wahala ba ta korar su.
Alhaji Mala, ita fa wannan yarinyar al'amuranta daban suke kawai.
To tunda har ka riga ka san wannan, ai fushin fari ba naka ba ne, Alhaji Buba.
Alhaji Mala, ni fa yarinyar nan ce fa gaba ɗaya gani nake ba ta so na, ba ta ƙaunata.
To dakata, dakata Alhaji Buba, kai da Allah ya baiwa abin da zaka shawo kanta da shi? Eh, ai kyauta da kyautatawa mabuɗi ne na mallakar zuciya duk wani ɗan adam da ka sani.
Wannan haka yake.
Yawwa, to da wannan ce damar da za ka yi amfani da ita wajen ganin cewa ka ja hankalinta ka shawo kanta, ba wai fushi da kurari ba. Idan ka jarraba haka, ka nuna mata, ta nuna ta ƙi ba ta son ka, sai ka tattara ta ka kudundine ta ka jingine ta gefe ɗaya ka rabu da ita, ka nemi wata. Ga mata nan birjik a gari kamar jamfa a Jos.
Alhaji Mala.
To ka gani?
To kaga yanzu har ka sako da ni na dawo tamfo na.
Haka ne.
Kuma ka ɗora ni a layi. Kuma wannan shawarar taka da ita zan yi amfani.
Haka ne.
Shi yasa mutane suke cewa zama da mai ilimi daɗi ne da shi. Wallahi tallahi Bahaushe yayi gaskiya. Zama da mai ilimi daɗi ne da shi. Kai Allah ya ji kan Alhaji Kacalla.
Amin.
Ka san na san barewa fa ba za ta gudu dan ta rarrafe ba.
To ai shi yasa To shi yasa Alhaji Buba, duk ɗan adam da ka gani akwai baiwar da Allah ya masa, kuma akwai irin nasa yanayin na rayuwa.
Allah ya ji kan Alhaji Kacalla. Wannan gaskiya ne.
Yawwa.
Wannan gaskiya ne. Na gode ƙwarai wallahi.
Amma ban san wannan police station ɗin.
Eh, a aikin san outpost ce. Da yake an daina amfani da wancan shine aka dawo amfani da wannan a garin Daɗin Kowa.
To. Amma dai babu nisa dai ko kuri za mu hau a daidai
Ah, haba mun kusa karasawa fa, nan ne bakin titi fa, wannan firamaren ta gefen kasuwa.
Okay.
Nan ne fa.
Wizi lafiya?
Ciki na da yake ciwo.
Sani ko?
Yawwa.
Ina yini?
Lafiya lau.
Ya ɗan rakiyar taki ya koma? Ina motar baban nasa?
Ban gane ba. Mota kuma?
Ɗazu ya same ni ya dinga shirya min ƙarya. Ya ce da ni, ya nuna min wani mota, ya ce motan babansa ne, ashe motan Alhaji Buba ne. Alhaji Buba kuwa ya zo ya zane shi. Shi yasa yake jin kunyan mu haɗu, ai ba zai taɓa bari mu haɗu ba, abun kunya yayi.
Shi yasa ya ce min cikin shi ya murɗa, ashe ƙarya yayi?
Wallahi ƙarya yake miki.
Allah ya shirya.
Amin.
Ashe mota. Gashi nake ɗauka ki wanke su yanzun nan tas.
Gaskiya ni lokacin tashi na yayi. A bar su kawai zuwa gobe in na zo na yi.
Ke? Saboda baki da mutunci momin ke gaya wa haka?
Raba da ita. In kin ga dama ki ɗauka ki wanke, in kin ga dama ki bar su. Zo mu tafi.
Wai ma, wanki?
Nawa nawa ce?
Naira 50 50.
To ban guda biyu. Yawwa. Wannan mai kyau ce dai ko? To, ungo.
Sai dai ba canji.
Ba canji.
Eh.
To, nawa ne canjin?
Naira 100.
To ba komai, je ka kawai. Ba ki ka je. Allah ya ba da sa'a ko?
Ke? Ai na rantse da girman Allah an Alawiya, yarinyar nan makaryaciya ce. A garin nan ma waye bai san makaryaciya bace yarinyar nan?
To me yasa da ka ganta ka ruga?
Wallahi ciki ne ya rikice wallahi. Yawwa sorry, nan ne police station din. Mu shiga mu ji Allah sa sai yana da labarin abin da ke ciki.
Abokina, ya sunanka? Abubakar ko? Yauwa, da Allah zan aike ka police station ɗin nan ko? In ka je ka tambaya wane ne Sani. A wannan. Kakka buɗe fa. Ka ji kawai in ka je ka ba ka ce waye Sani sai ka ba shi wannan. Kaga tsaya, karɓa, karɓa. In ga wannan naka ne, ka sa aljihunka. Kakka ba kowa fa. Yawwa.
Cikin mutanen da suka jikkata a harin da aka kai ƙaramar police station ta Daɗin Kowa ya riga mu gidan gaskiya, wanda jimillar waɗanda suka mutu ya kai kimanin mutum uku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa. Sabon Salo.
Ya kamata malam a sama wa yaron nan wani abu da zai riƙa yi don ya riƙe kansa, ko da ƙaramar sana'a ce.
To ai ke mahaifiyarsa ce, sai ki je ki samo masa. An faɗa muke neman sana'a in abu ne mai sauƙi, sai fa an biya kuɗin koyarwar.
Me ya same ka? Me haka?
Inna.
Dan Asabe.
Tare mun.
Me zan tare?
Gini faɗowa zai, inna.
Subhanallah, Dan Asabe.
Rubtowa zai, inna.
Dan Asabe. La ilaha illallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki taimaka, inna.
Malam, wa zai kira malam?
Daɗin Kowa. Sabon Salo.